Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 18. Da wannan zancewa shegari Habiba da Salama suka buga sammako kan hanyar Kaduna, ba tare da wani mahaluki ya san da fitarsu ba. Abuja. A hankali duhun da ke cikin idanunta ya yaye, haske tare ya mamaye gurbinsu tare da shigowar muryoyi. Sai ta yi saurin mai da idan nata ta rintse sakamakon shigowar hasken da ya sara har cikin kanta. Bayan wani lokaci kaɗan ta sake buɗe su. Wata iska mai sanyi ce ta zarce har cikin ƙirjinta. Hakan ya harba wani tsini mai zafi cikin ƙirjin nata. Ta kasa bambance zafin rashin jin iska ne na tsawon lokaci ko kuma zafin ciwon da take ciki ne. Hoton ɗakin mai rawa ya shaida wa ƙwaƙwalwarta cewa asibiti take. Asibitin dai da ta farka wancan karan ta ganta a cikinsa. Sai dai wannan ɗakin da kuma wancan da bambanci. Tun yaushe aka kawo ta nan kenan? Tsawon wani lokaci aka ɗauka daga wancan farkawar ta zuwa wannan? Ba za ta iya tana sanda ta bar hayyacinta ba. Abu na ƙarshe da za ta iya tunawa shine Mami ta faɗa mata ‘yan uwanta ne suka kawo ‘yan sandan da ta gani suna gadinsa a wancan karan. Daga nan tunaninta ya hargitse. Abubuwa game da rayuwarta ta baya suka shiga dawowa cikin kanta. Ƙwaƙwalwarta na dawo mata da su daki-daki cikin kanta, tare da wani irin matsanancin ciwo da ke shaida kwancewar duk wani ƙullin mantuwa da ke cikin kanta. Tun a baya, likitanta ta America Dr. Florence ta riga ta shaida mata cewa ƙwaƙwalwarta ta fara taka matakin warkewa, wato retrieval stage. Matakin da ke nufin duk sanda ta ci karo da wani abu da ya danganci rayuwarta ta baya, ƙwaƙwalwarta za ta iya reacting a kansa ta hanyar jin ciwo ko kuma saka ta ta fita daga hayyacinta. Ganin ‘yar uwarta Mera da kuma Sadiya da ta yi a baya, shi ya hargitsa ƙwaƙwalwarta ta da ciwon da ya haddasa mata sumanta a wancan lokacin. Amma a yanzu da mami ta shaida mata abin da ya zamto sanadiyar faruwan abubuwa da yawa na rabin rayuwarta, sai komai ya sake hargitse mata da wani irin ciwo da kuma raɗaɗi. Ciwo irin wanda ke shaida cewa alamu ne na warkewar duk wani sauran duhu da ke cikin ƙwaƙwalwar tata. Dan ji take kamar dukkanin azabar duniya aka tattaro aka saka a cikin kanta. Komai na rayuwarta ta baya ya dawo tar cikin idanunta. Tun daga yarintarta da za ta iya tunawa har zuwa kan duk wani hargitsi da ya faru a kanta. Tana iya tuna komai kamar a sannan suke faruwa. Komai ya haɗa tun daga farko har ƙarshe. Lokacin da ta yi wata tafiya mai nisa a cikin duhun titunan da ke bayanta, jikinta na rawa ta cikin cikurkuɗaɗɗen hijabinta. Da sanda gari ya waye ta isa tasha ta hau motar Kano. Da sanda motar ta gama cika suka fita daga tashar suka hau kan titi. Da sanda bayan tafiya mai nisa, motar tasa ta tarwatse a tsakiyar titi. Ƙarshen rayuwarta ta farko kenan. Bayan ta mutu kuma, sai ta tsinci kanta a asibiti, inda bayan nurses ɗin da suka zo kansu ita da sauran mutanen motar da ke kwance cikin jini, ita aka sallame ta ba tare da wani dubawa ba, sai dan ganin babu ko ƙwarzane a jikinta. A sannan ne kuma ta fahimci cewa ba ita ce ta mutu a wancan lokacin ba, ƙwaƙwalwarta ce. Ƙwaƙwalwarta ta mutu. Dan ta fita daga asibitin nan ne babu ilimin sanin ko ita kanta wace ce, balle ko da mutum ɗaya da ta sani a duniya. Sai sanin yanayin mu'amala na rayuwar al'umma kawai. Abin da ya riƙe ta tsawon kwanaki tana walagigi a cikin garin Kano kenan, ba tare da ta san inda ta dosa ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ruwan sama ya sha yi mata ɗan banzan duka a tsakar dare, saboda rashin koda wajen fakewa ne ma, balle makwanci. Haka nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ta sha yini kuma ta kwana da yunwa, sakamakon rashin sanin hanyar da za ta nemi abinci. A yadda idanunta ke nuna mata, wataƙila ta yi kusan wata guda a haka, don tana iya tana lokuta da yawa da take cikin mawuyacin hali kafin wata ƙaddara ta zo ta gifta. Dadi ya kaɗe ta da mota lokacin da ya ɗauko ajiyarsa zai kai ta asibiti check-up na ciwon zuciyarta. Daga nan suka ɗauke ta zuwa asibitin da suka nufa, inda a nan ne bayan ɗimbin gwaje-gwaje da tambayoyi, aka tabbatar musu cewar ƙwaƙwalwarta ta bugu da wani abu ne, kuma ta manta dukkanin rayuwarta ta baya. Abin da ya sanya tausayinta a zuciyar Hajiyan Dadi kenan, da yanke shawarar ɗaukar ta ta riƙe ta a wajenta. Wanda ba a yi hakan ba sai da yadda hukuma da kuma cike-ciken wajen 'yan sanda, sannan ta koma wajenta da zama. A cikin shekara guda, ta yi rayuwa da Hajiyar Dadi cikin jin daɗi da aminci. Duk da cewa rabin lokacinta ta shafe shi ne a asibiti da taimakon wata ma'aikaciyar Hajiyar mai suna Ladi. Yanda suka yi tazariyar ciwonta da ke yawan tashi a sannan. Amma a ɗan lokacin nan, ta kyautata zamanta da Hajiya iya iyawarta. Da yadda lokacin da ciwon zuciyarta ya tashi har ta kai ga an kira Dadi da ke can Amerika, wasiyar da ta fito ta ƙarshe daga bakinta shine ta danka amanar ci gaba da kulawar tata a hannun Dadi. Allah ya sani ta ji mutuwar Hajiyar har cikin ƙoƙon ranta a wannan lokacin. Amma haka ta daure ta zauna tare da 'yan uwanta aka yi ta karɓar gaisuwa, har ta kanta ya bada haƙuri ma ga wasu masu kuka. Sannan ta ƙarar da dukkanin kuɗin hannunta wajen siyan abin sadaka tana sa ana raba yara da cewar su yi wa Hajiyar ta addu'a.
Ai kuwa haka kullum ƙofar gidan nan ke ruɗiya da muryoyin yara suna "Allah ya ji ƙan Hajiya." A wajen su wasa suka mai da abin. Suna yi kamar waƙa don a ba su abin sadakar. Amma ita da kowane muryar yaro tana yarda cewa addu'a na tafiya har al'arshin Ubangiji. Dan an ce addu'ar yaro ba juyayya ba ce wurin Ubangiji, dan shi mai wankakkiyar zuciya ne da ba shi da ko ɗigon zunubi. Bayan an share makoki ne kuma komai ya canza. Aka bar ta a gidan daga ita sai Ladi, dan iyalan Daɗi ma a lokacin sai suka tattara suka tafi can Abuja wajen danginsu. Bayan Daɗin, ita da Ladi sun fi kowa saba da Hajiya a lokacin. Saboda haka sai kewa da alhinin rashin ta yi musu sallama a rayuwarsu. Gidan ya musu faɗi, haka ma komai na rayuwa. Sai dai har gwara Ladin, dan ita sai ta shafe yini guda a ɗaki tana kukan da bata yi tare da mutane ba. Wani lokacin ma har sallah ta wuce ta. Gani take kamar ita ma ƙarshen tata rayuwar ne ke gangarowa, dan da babu sauran mai taimakonta. Ƙarƙarin zamansa a gidan ba zai wuce wata guda ba, dan Ladi har ta fara shirin komawa garinsu. Kuma babu alamun a dangin Hajiyar wani na da niyyar riƙe ta, tunda ita ɗin ai ba haƙƙinsu ba ce. Wannan yawan tunani da damuwar su suka haddasa mata wani sabon ciwon. Ƙwaƙwalwarta kuma ta sake karɓar shi ta ɗora a kan na da. Saboda haka sai komai ya sake shafa tunaninta a karo na biyu. Ta manta komai, ta manta kowa. Ba Hajiyar ba, ba 'yan uwanta ba, ba Ladin da kullum suke tare ba, balle ɗan Hajiyar Daɗi. Saboda haka sanda Daɗi ya tashi komawa tare da ita bisa umarnin mahaifinsa, da kyar ta yadda ta bi shi can Abuja, inda aka yi fafutukar sama mata visa, sannan suka ɗunguma har da matarsa, wadda ta karɓe ta hannu biyu da kuma 'ya'yansa. Shekara guda a baƙuwar duniya tare da kuma baƙin mutane, kafin ta iya sakin jikinta ta karɓi rayuwar da ƙaddara ta bata. Sai dai har a lokacin bata iya tuna Hajiyar Daɗi sosai, balle kuma rayuwarta ta baya. Ta mai da hankalinta kawai ga rayuwar cikin su Mami, ta kuma saba da su. A haka har Daɗi ya samo mata malamin lesson a gida. Bayan watanni 6 ta yi jarabawa makarantar su Faruk, kuma ta shiga. Makarantar da ta haɗu da ƙawayenta biyu da kuma Adam, mutum guda ɗaya da ya kasa barin zuciyarta tsawon wannan lokacin. Daga nan kuma wata ƙaddara ta kawo Al'amin cikin gwagwarmayar rayuwarta da kuma ciwonta. Zuciyarta ta ba shi dama har suka yi sabon da a rayuwarta bata taɓa yi da wani namiji ba. Ƙaddara ta raba su, kuma wata ƙaddara ta dawo da shi, har a yanzu da aure ke shirin shiga tsakaninsu. Ta tuna komai, kuma ta tuna kowa. Yanzu abin da ya rage shi ne ta tashi ta fuskanci ƙaddarar da ta guje wa tun a farkon lokaci. Ƙaddarar da ta haddasa faruwar ɗimbin abubuwa a rayuwarta. Dan a yanzu ta bambanta da wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ta baro babban gida cike da tsoron mutanen cikinsa. Ta yi wayo, kuma duniya ta koya mata cewa rauni baya cikin hanyar nasara. Dole ne ta tashi don ta fuskanci wannan dangin nata da tun usuli ba sa ƙaunar wanzuwarta a duniya. Idan har sun rufe idonsu daga kawaicin dangantakar da ke tsakaninsu, to ita ma za ta yakice cewa su ne wannan dangin da tsawon shekaru take masifar son tuna su da komawa cikinsu. Ta jawo sanin cewa su ne wannan dangin da suka yi sanadiyar hargitsewar rayuwarta. Su ne sanadin ciwon da ta sha wahalarsa, kuma su ne waɗanda har innata ta koma ga Ubangiji da baƙin cikinsa a ranta. Daga yanzu ta tashi daga wannan Fadilan mai sauƙin kai da rauni, ta koma Bintinta ta asali, mai dakakkiyar zuciyar da har ta iya barin gida a ƙananan shekaru. Habiba, ina Habiba take ne? Ina ga kamar ta farka, idanunta na shirin buɗewa. Muryar wani akanta da ta tabbatar mata likita ne ya faɗa. Sai ta yi murmushi kaɗan, sannan ta buɗe idanun nata baki ɗaya. Ba za ta ƙara ɓata lokaci ba wajen komawa Ikara. Adam ya buɗe ƙofar ofis ɗinsa a hankali, sannan ya zare mukullin ya shiga ciki. A kwanaki 2 kawai da bai zo aiki ba, kan tebul ɗinsa ya yi ƙura, don bai ba da spare key wanda za a dinga shiga ana gyara masa ba. Ya yarda cewa ofis, musamman ma nasa, waje ne da ke buƙatar sirri. Ya ajiye jakar da ya shigo da ita, sannan ya yi amfani da waya cikin ofis ɗin ya kira can reception kan a turo masa mai shara. Ya matsa ya karkaɗe wata kujera da ke can jikin ƙaton windon ofis ɗin, sannan ya zuge labulen jikinsa haske ya shigo ciki. Akwai ɗan ƙaramin tebur na ɗora ƙafa a wajen, saboda haka ya ɗora laptop ɗinsa a kai, sannan ya zauna. Ya shiga ban duk wani bayanai da ya rubuta game da abin da suka kawo Yahaya suka gaya masa kwanaki 2 da suka wuce. Ya fahimci komai, kuma ya gano hanyar da zai bi komai. Zai yi amfani ne da mutane kawai har ya kai ga evidence ɗin da za su fito da komai. Don bayan waɗannan shekaru, baya jin kai tsaye zai samu koda tsinke ne wanda ya danganci lamarin. Sai dai abu ɗaya da bai fahimta ba shine, a yadda ya ga tsari da kuma haɗin kai na babban gida, me yasa za su kasa yafe wa 'yar ɗan uwan nasu wannan laifin? Shi lauya ne, ya san muhimmanci da kuma ciwon laifin kisa, musamman a ce na mahaifiyarsu. Ya san kuma ko da ɗan uwan nasu ne za su iya ƙin yafe masa, su ce sai an hukunta shi.
Amma yarinya ƙarama irin haka, shekaru 22, me zai sa su ƙi yafe mata? Sun kuwa san cewa kashe ta za a idan har komai ya tabbata? Dole ne ma ya sake tuntuɓar Sa'id. Ya fahimci akwai wani abu da shi da kawu Ibrahim ba su gama bayyana masa ba game da babban gidan. Ƙofar ofis ɗinsa ta buɗe, wani abokin aikinsa ne ya shigo, maimakon mai sharar da yake jira. "So yau ka ga damar shigowa kenan?" Nasir ya faɗa da murmushi sanda ya ƙaraso ciki. Shi ma murmushin yayi, sannan cikin tattausan murya ya ce, "Wallahi Nasir, hayaniyar case ɗin can ce ta wahalar da ni, shi yasa na nemi hutun kwana 2 wanda da kyar ma aka bani." Nasir ya nemi waje ya zauna. "Ai dole ne a baka da kyar. Mutane irin ku hutunsu kaɗan ne, Adam. Ko jiya na shiga ofis ɗin Haro, na ga an kawo wani case suna requesting ɗinka." Ya girgiza kansa a hankali. "Da kamar wuya in karɓa, don ina da wani case yanzu." "A nan ne?" Nasir ya tambaya. Ya sake girgiza kansa. "Na waje ne, ko kuma in ce na gida ne, daga family na ne." "Allah ya taimaka, do na san ma za ka yi nailing ɗinsa." Kafin ya amsa, haɗaɗɗiyar wayarsa da ya nemo a daren jiya ta shiga vibrating a gefen laptop ɗinsa. Kawu Ibrahim ne, saboda haka ya gyara zamansa kaɗan sannan ya amsa. "Kun yi magana da su Yahaya?" Kawu Ibrahim ɗin ya tambaya bayan 'yar gajeriyar gaisuwa da ya ba da dama suka yi. "Eh baba, sun yi min bayanin komai. Mun je asibitin ma har sau biyu, amma ba mu ga yarinyar ba. An ce wai ta shiga ɗan ƙaramin coma ne. Sai dai su mariƙan nata muka gani kawai." "Yauwa, to tunda ka fahimci komai, yanzu so nake in tambaye ka. Za ka iya min wata alfarma?" Bai san kalmar alfarmar ba, amma ya fahimci ma'anarta. Ya fahimci yana roƙonsa ne ya masa wani abu, don haka kai tsaye ce, "Insha Allah baba, ka faɗi ko me." Baya fatan Allah ya kawo ranar da zai yi koda musu da shi ne, balle kuma ya bijire masa. "Adam, so nake ka juya case ɗin yarinyar nan. Maimakon lauyan masu shigar da ƙara, so nake ka koma lauyan da zai kare ta." Adam ya haɗiye wani abu da bai san menene ba a cikin maƙogaransa. A yanzu ya ƙara tabbatarwa kansa akwai wani abu game da rayuwar yarinyar nan. Al'amin ya shaƙi iska a hankali lokacin da yake kallon waje ta tagar motar da Kamal ke tuƙawa. Zuciyarsa tarawa kawai take da ɗebewa. Ya san bai yi amfani da tunaninsa ba ko kaɗan wajen tursasa mahaifinsa su ɓoye mahaifiyar tasa zancen aurensa da Fadila. Gashi yanzu komai ya cakuɗe, lokaci na ƙara ƙure masa. Dan ranar da mami ta sanya aurensa da Hamida a can tana ta karatowa, alhalin bai cimma komai ba a nan. Shi yasa ya kasa ɗaukan wayar da ta yi ta masa jiya. Me zai ce mata? Zaman makoki ne ba a gama ba, alhalin mahaifinsa ya koma tuntuni? Allah kaɗai ya san damuwar da take ciki a yanzu na rashin ji daga gare shi. Ya mai da kansa ya jingina a saman kujera yana kallon saman motar. "Wai me kake tunani ne?" Kamal ya tambaya cikin harshen Turanci. "Abubuwa da yawa," ya amsa a taƙaice. "Yau za mu karɓi license ɗin nan. Sannan na gaya maka shari'ar nan mai sauƙi ce. Za mu samu duk evidence ɗinmu. Tunda yarinyar ta aikata laifin ne kafin ta kai shekaru." "Ba ta aikata ba, Kamal. Ni na san Fadila ba ta yi kisan nan ba." "Sorry, ina nufin suna zarginta da kisan ne a lokacin da shekarunta ba su kai 18 ba. To komai ai ya zo mana da sauƙi. Me ya sauran damuwarka?" "Mami," ya furta sunan tare da furzar da iska daga bakinsa. "Ban taɓa mata ƙarya ba sai yanzu. Gani nake ban kyauta ba. Na zalunce ta. Na zalunci duk wani ƙoƙarinta a kaina, Kamal." Kamal bai ce komai ba, ya yi shiru kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Dan ya san ba za a rufe awa ɗaya ba, zai kuma dawo ya gaya masa cewar zai iya bijirewa kowa akan Fadila. Zuwa can wayar Kamal ɗin ta ya ƙara akan dashboard. Ya miƙa hannu ya ɗauka, sannan ya kara ta a kunnensa. Magana ɗaya ya yi, Al'amin ya fahimci daga wajen da suke neman license ɗin ne, da haka ya juyo ya kalle shi sanda ya ajiye kiran. "Me?" Kamal ya tambaya. "Dan Allah ka raina min hankali, Kamal. Just say it." Kamal ya murmushi kawai sannan ya juya fuskarsa ya mayar titi. "An samu license ɗin, Al'amin. Daga yanzu za ka iya shiga kowace kotu a Najeriya ka kare Fadila." Maimakon ya farin ciki kamar yadda ya daɗe yana zumuɗin hakan, sai ya ji yawu ya wuce masa kwat a cikin maƙogaransa. Ya juya da kansa a hankali ya mayar kan tagar gefensa. Me ya same shi ne wai? Me ke shirin faruwa da shi? "Al'amin," Kamal ya kira sunansa da murya da ke nuna mamaki. "Mu yi sauri, Kamal. Tunda mun samu license ɗin, ya kamata mu haɗu da lauyan wa'ancan 'yan uwan nata. Daddy ya ce jiya ma sun shiga asibitin ba mana." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, kuma aka yi sa'a Kamal ɗin ma bai sake magana ba, wanda hakan ya yi masa daɗi, don ya fi so a bar shi da hargitsin da ke cikin kansa kawai. Sai dai hakan bai ɗore ba, don wayarsa da ke kan cinyarsa ce ta shiga ƙara tana nuna wata sabuwar lamba ta ƙasar waje. Bai yi tunani sau biyu bai sa hannu ya danna button ɗin ya amsa.
Magana ɗaya gane mai maganar. Wani kawunsa ne, ɗan uwan maminsa, ma'ana daga dangin su Daddy na can Washington kenan. Ya gaishe shi cikin girmama da kuma taraddadin abin da zai biyo baya. Al'amin, tun jiya maminka na ta kiranka baka ɗauka ba. Lafiya dai ko? Wani zaɓi yake da shi ban da ƙarya? Saboda haka kai tsaye ce, bana kusa ne, amma insha Allah zan kira ta yanzu. A'a, kar ka kira ta ma, don ba za ta iya ɗauka ba. Dama mahaifinka ne ke ta rashin lafiya tun jiyan, shi ne aka kai shi asibiti. Yau da safe kuma Allah ya masa rasuwa. Sai dai haƙuri Al'amin, mu kuma bi shi da addu'a. Ka nemi koda jirgin yawo ne idan za ka samu ka taho yau, don gobe za a yi jana'izarsa. So ɗaya kawai zuciyarsa ta buga, amma ya tabbata Kamal da ke gefensa ya ji ƙararta har cikin kunnuwansa. Lallai fa, masu saurare, ga Habiba can ta tafi neman halaka Bintu. Fadila kuma ta shirya tunkarar ƙalubalen da ke jiranta a Ikara. Adam zai koma lauyan Bintun da bai gani ba har yanzu. Ga lasins, ga kuma rasuwar mahaifinsa. Wanne Al'amin zai ɗauka? Ku dai biyo ni mu ci gaba da nutsawa. Daddy na mutum ne mai sauƙin kai, Fadila. Ba shi da hayaniya ko kaɗan, sannan ba shi da matsala a komai. Waɗannan halayensa ne suka sa mami ta samu damar juya gidanmu baki ɗaya. Amma yanzu girma ya zo masa, kuma ya dawo gida. Don haka abubuwa za su canza, Dila. Ba ki da fargabar komai insha Allah. Ta tsamo wannan magana a cikin kanta ne daga ɗimbin lokutan da Al'amin ya yi mata maganar mahaifin nasa, kuma ɗaiɗaiku da zancen ya haɗo da na mahaifiyarsa. Ba ta taɓa ganinsa a zahiri ba, amma ya sha turo mata hotunansa da kuma nasu da suke tare, wanda saboda yawansa take ganin kamar ta san shi ne a gaske. Ya Allah, ba ta sanya Al'amin yake ji a yanzu ba, ya rasa mahaifinsa. Ya rasa uba a lokacin da ya ɗauki fata da yawa na ci gaban rayuwarsa ya ɗora a kansa. Ya rasa wani jigo na rayuwa da ke ɗaga darajar mutum a duniya. Ta san irin wannan yanayin. Da a yanzu da ƙwaƙwalwarta ta dawo daidai, ta san cewa a baya ta shige shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Eh, Daddy ma ya biyo jirgin safe ɗazun nan. Muryar Mami Safiya ta faɗa a cikin wayar da take yi da wata ‘'yar uwar su Daddy da ke can Washington. An yi jana'izar ne? Ta sake tambaya cikin wayar. Kamun Fadila ta fahimci amsar da aka bata, hannun Anta Hadiza ya kamo nata a hankali. Dila, ya jikin naki? Ya kike ji yanzu? Idanunta a ƙasa, dan bata fiye son yawan ɗaga kanta ba, wanda take jin kamar an ɗora mata bulo guda ne a kai. Ta ce, anti, da sauƙi, babu ciwon yanzu, sai dai kawai nauyin da yake min. Allah ya sawaƙe, insha Allahu shi ma zai daina kwanan nan. Ki ajiye duk wata damuwa a ranki, kin ji? An riga an samu lauyan da zai kare ki. Sun yi magana da Daddy ma jiya kafin tafiyarsa. Wataƙila yanzu kamun a sallame ki ma ya shigo. Bata ce komai ba, ta yi shiru kawai tana ƙifta idanunta. Dan tun da ta farka a daren jiya, ta fahimci hankalin su mami gaba ɗaya a tashe yake, kuma suna cike da matuƙar tausayinta. Ba su san cewa ita kuma tausayinsu take yanzu ba. Yadda ta ɗora musu tilin ɗawainiyarta a baya, alhalin babu haƙƙinta a kansu. Sannan a yanzu kuma tana shirin sa su fuskanci abin da ko a cikin danginsu bai taɓa faruwa ba, sai a kanta. Ita baran da ta shigo cikinsu. Ta rasa sai zuwa yaushe ne hargitsin rayuwarta zai ba su su huta. Ganin ba ta da niyyar magana ne sa Anta Hadiza ta saki hannun nata, sannan ta matsa wajen mami da ta gama wayar. Kun yi magana da Baba Habibu? Ta tambaye ta cikin sauti ƙasa-ƙasa, amma duk da haka ta ji ta. Mami ta ɗauki wata guntuwar ƙwalla da yatsanta, sannan ta amsa. Na kira shi ɗazu, amma ya ce min ba zai samu damar zuwa ba. Magana ta sa Fadila ta ɗago da kanta da kyar ta kalle ta. Akan haka ne take hawaye? To fi sabilillahi, me laifin Baba Habibu a nan? Ba shi da wata alaƙa da ita. Dan me zai kashe ayyukan gabansa ya bi su Zaria akan shari'arta? Ba tun yau ba ta sha fahimtar ba a kullum ne ake samun mutane da za su zauna da mutum da zuciya ɗaya irin mami ba. Saboda duba alaƙar fa. ‘Yar tsintuwa daga dangin mijinta, za ta dinga nuna kulawa haka? Amma ya ce ya yi magana da wani abokinsa, an sama mana gidan da za mu zauna a can. Ya ba Abdullahi nambarsa, idan mun je zai karɓo mu kullum. To ai ba wani abu Safiya, tunda da Abdullahi ma. Sannan ɗan uwan nata na can ma ya samo mata lauya. Insha Allah ina ganin ba mu da matsala. Tunda shi ma daɗin ai ba zai fi kwana 3 ba na san. A do magana Anta Hadiza, abu ɗaya ne ya ɗauki hankalin Fadila. Ɗan uwan nata na can ya samo mata lauya. Tunaninta ya kulle a lokaci ɗaya. Waye ɗan uwanta a Ikara da zai sama mata lauya? Dama har akwai wani mai jin kanta a babban gida? Kafin ta samu amsa waɗannan tambayoyin, mami ta ƙaraso gare ta. Ta zauna a kujerar gefenta, sannan ta riƙo hannunta ɗaya kamar yadda Anta Hadiza ta yi. Ya kike ji yanzu? Muryarta ta nuna tsantsar kulawa. Da sauƙi mami, babu wani ciwo.
Ta gyaɗa kanta sannan ta ce, "Ya Hadiza ta tafi kiran nurse ɗin a cire miki allura." Sai a sannan ta ɗaga kanta ta kalli leda jinin da ake ƙara mata. Saura kaɗan a ciki. Kowane lokaci daga yanzu idan ya ƙare, nata jinin ne zai riƙa tafiya cikin ledar. Al'amin ya so ganin ki kafin ya tafi Dila. Babu yadda ya iya ne, amma wallahi ya yi iya ƙoƙarinsa a cikin kwana 4n nan. Har laisin sai da ya samo na shiga kotu, ya ce zai karɓi shari'ar taki. Wallahi ya damu sosai. Dalilin da ya sa ma aka dakatar da ɗaurin auren kenan. Ya ce kowace mace na farin ciki a ranar aurenta. Ba zai soke kuma a ce ba kya cikin hayyacinki ba. Allah ne bai nufa ba kawai. Allah ne bai nufi komai kamar yadda muka tsara ba. Wallahi abin da suke zargi na ƙarya ne mami. Ban kashe kowa ba. Ban taɓa. Shh. Mami ta yi saurin katse ta. Kar ki sake faɗa min haka Fadila. Na san ba za ki kisa ba, kuma na san biki ba. Don haka mu rufe wannan babin. Mu fuskanci abin da ke gabanmu, shine yadda za a tabbatar da hakan a gaban shari'a. Za ki iya tuna a cikin ɗan uwan mahaifinki akwai wani? Wani wa? Zuciyarta ta yi hanzarin tambaya sanda maganar mamin ta katse. Sai dai ita ma tana ɗago kanta ta tambayar ta katse sakamakon buɗe ƙofar ɗakin da aka yi. Ta ji kamar an saka adda ne an sassa da tsakiyar kanta mai nauyi a lokaci guda. Dan babu wani makari, ta yi ido da ido da mutanen Ikara. Mutanen da tsawon shekaru suka shafe a cikin tunani da ƙwaƙwalwarta. Sai a yanzu cikin sati ɗaya kawai komai ya bayyana. Komai ɗin da ke barazanar tarwatsa rayuwarta ta biyu. Kawu Yahaya ne a farko, mutumin da a baya zuciyarta ta riga ta manna masa wani tambari da ba zai taɓa rabuwa da siffarsa ba. Allah ya yi wa Bukar rasuwa Saratu, babu yadda muka iya sai haƙuri. Yanzu aka shiga da gawarsa babban gida. Wannan ranar da ya zo da labarin rasuwar mahaifinta tsaye daga ƙofar ɗakin Inna Saratu. Wata rana ce da ba za ta taɓa gogewa a cikin idanunta ba. Bayan shi Kawu Suleiman ne ya shigo, wanda shi ma ba baya ba ne tun a da wajen nuna Inna ta ƙiyayya. Fadila ta ji daɗin yadda mami ta yi shiru bata gaishe su ba, dan ba mamin kaɗai ba. Idan har ita ma suna tunanin samun gaisuwarta ne, to za su dawwama a inda suke. Sannunku, Kawu Yahaya ya ga damar yanke shirin. Yauwa sannu, mami ta amsa a hankali. Ke, muryarsa da kauri ta biyo baya. Fadila ta ɗago a hankali ta sake kallonsa, don ta san da ita yake. Kin gane mu? Ya tambaya. Sai ta gyaɗa kanta ba tare da ta ɗauke idanunta daga cikin nasa ba. Na gane ku Kawu Yahaya. Barka da zuwa. Bai amsa bai kalli Kawu Suleiman ya ce, ai ni na san ƙarya ne a ce wai ta manta komai. Kuma ita ƙarya ai ba a yin ta a kusa da gida, balle ma a gidan. Ba ma zan yi mamaki ba idan kika nuna biki san mu ba. Wadda ta tsallake gida ta bi duniya, me ba za ta aikata ba? Kin ga nan, ya ɗago da wata takarda a hannunsa. Sallamar ki ce, don haka ki shirya komawa tushenki a yau, ki girbi abin da kika shuka. Insha Allah yau sai kwanan kotun da za a bi mana haƙƙin mahaifiyarmu a cikinta. Kai tsaye ta ce, ai dama mun shirya kawu, zuwanku kawai muke jira. Wataƙila magana ta bashi mamaki ne, dan sai da ya ɗan tsaya kamar Wataƙila magana ta bashi mamaki ne, dan sai da ya tsaya kamar ƙwaƙwalwarsa na gaya masa cewa da kunya ne faɗar waɗannan maganganun ga 'yar ƙaramar yarinya kamar Bintu, sa'ar 'yar cikinsa. Kafin ya sake magana sai waya hannunsa ta shiga ƙara, da haka ya yi amfani da damar ya fita daga ɗakin. Idan ba su gaya miki ba, to akwai 'yan sanda a ƙofa ko da zaki tunanin guduwa. Cewar Kawu Suleiman kafin shi ma ya bi bayansa. Kar ki saurari zancen su dan Allah Dila, ki bar su. Ba su da laifi mami. Ina tunanin kowaye a matsayinsa zai yi hakan. Mahaifiyarsa fa suke zargin na kashe. Uwa wadda tafi kowa a duniya. Sai ta kasa ƙarasawa saboda kukan da ta ji yana shirin kunyata dauriyarta. Dila, kin tuna wani ɗan uwan mahaifinki Kawu Ibrahim? Ta ɗaga kanta a lokaci guda. Na tuna kowa mami. Shi wa ne a wajen babana, amma ba mahaifiyarsa ɗaya ba. A baya shi kaɗai ne mai tausayina a cikinsu. Shi kaɗai ne nake samun sauƙi a wajensa. To a yanzu ma bai canza ba Fadila. Shi ya kira daɗi ya ce ya sama miki lauyan da zai kare ki. Wallahi biki san yadda hankalina ya kwanta da hakan ba, saboda halayyarsa har tsoro take bani. Wace irin ƙiyayya ce wannan? Mami tun asali ba sa son mu dama. Mera ta riga ta gaya mana komai, ba sai kin maimaita ba. A lokaci ɗaya ta ji azabar da ke cikin kanta ta ɗauke. Ta ɗago ta kalli mamin da tsantsar mamaki. Mero, ta furta sunan da take jinsa bako a wajenta. Kwananta 3 a asibitin nan Dila. Tunda aka kawo ki a waiting area take kwana. Sai a jiya ne kafin farkawa ki ni da yaya Hadiza muka matsa mata kan ta je gida ta ɗan kintsa kanta. Dan biki ga yadda ta fita daga hayyacinta ba, daga ita har mijinta da ke zarya. Sai ta ɗago da wayarta tana faɗin, tun jiya ma da aka ce kin farka zan kira ta. Yaya Hadiza ce ta ce na ƙyale ta.
Don ana faɗa mata za ta taho. Amma yanzu gara a gaya mata tun da tafiya. Ba ta ƙarasa ba Fadila ta miƙo hannunta da ke ɗaure da syringe da wani irin sauri ta damƙe wayar mamin. A lokacin jinin da ke cikin ledar ya ƙare, ƙarfin yadda ta riƙe wayar kuma ya sa nata ya koma shiga ciki. Kar ki kira ta mami, don Allah kar ki kira ta. Ba na son ganin ta. Wallahi har duniya ta ƙare ba na son sake ganin ta. Da tsananin mamaki mami ke kallon Fadila. Ta san Mira ta gaya musu cewar laifi ta yi, shi yasa suka wuya haya da suka zo suka ƙi kula ta. To amma wani irin laifi ne da har a wannan halin Fadilan da suke uwa ɗaya uba ɗaya ma za ta juya mata baya? Wai wani irin dangi ne su Fadila haka? Gaskiya kam, dangi ne masu riƙo kuma kamar ba su da yafiya. Ko ya za a yi haɗuwar Adam da Fadila? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.